Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Safiya, wai me yake faruwa ne? You've been crying tun ɗazu.
Na san ina baka labarin ƙawata.
Kina nufin Farida?
Ta nake nufi. Ka san na sha baka labarinta.
Safiya, I think it's high time mu bar maganan nan ko mu ajiye maganan nan a gefe, because na san babu wata Farida a gaske. Indirectly kina ta bani labarin rayuwanki ne, amma babu wata Farida a gaske.
Amma ya aka yi ka fahimci haka, Mansur?
Safiya, yanzu dai me ya faru? Dan Allah ki daina ɓoye mun komai, ki faɗa min gaske.
Na san na sha faɗa maka matsaloli a baya. A zuwa suna faruwa ne ga Farida. Bayan a zahiri kuma gani matsalolin suke faruwa. Mansur, wata matsala ce ta sake tasowa. An dawo da aure na nan da wata ɗaya. Gashi shi Bellon ya nace wai ana ɗaura auren za mu tafi Umara. Na nuna ban amince da hakan ba, amma iyayena sun ƙi goyon bayan hakan.
I'm sorry, da Allah Safiya ki daina kukan nan, ni ma yana ɗan taɓa ni. Safiya, tashi. Ki ɗan goge hawayen kin ji? Stop crying.
Mansur, wata ɗaya ne ya rage final exam ɗinmu. Idan aka yi bikin nan a yacce suka tsara, wallahi komai nawa zai iya rugujewa.
Safiya, gaskiya na fahimci damuwanki. Tabbas idan aka yi haka za ki shiga cikin ruɗani, zai haifar miki da babban ruɗani. Kuma definitely za ki iya samun carryover.
Shi ne abin da nake fargaba, Mansur.
Safiya, please kar ki ce na yi deviating from the topic. Amma da Allah ki bani daman faɗa abu guda ɗaya.
Na baka dama, Mansur.
Good. Safiya, a kwanakin baya da kika jero min tambayoyinki, baki bani dama na baki amsoshin su ba. Ban san ko yanzu za ki iya bani dama domin an sami ki wayannan tambayoyin ba.
Kada ka damu, Mansur. Ba sai ka bani amsoshinsu ba. Ina so ne yanzu mu manta da duk wani abubuwan da suka faru a baya. Mansur, na san ka shigo rayuwata ne ba don ka cutar da ni ba. Sannan ka yi min abubuwa duk da ba ni na roƙa ba. Sannan kana bani shawarwari kamar 'yar uwarka ta jini. Na gode sosai, Mansur. Ba zan taɓa mantawa da alkhairinka ba.
Safiya, ba ni da wani buri da ya wuce in ganki cikin farin ciki. Domin I consider you a very important part of my life. Zan iya yin duk abin da zan yi domin ganki a cikin farin ciki, Safiya. Safiya, in ba za ki manta ba, na taɓa baki labarin sister ta Jamila da ta rasu, right? Idan da ina da yadda zan yi, Safiya, in duniyan nan zan ba da domin in sake ganin ta, ko da for seconds ne, in sake sa ta murmushi, wallahi zan yi. Safiya, zan iya yin duk abin da zan iya yi domin in saki farin ciki. I can do anything to make you happy. Sai dai kaico, unfortunately, yanda na rasa Jamila, yanzu gashi nan ina ji ina gani, ke ma ƙoƙarin da nake yi domin ga na saki a farin ciki, ina ji ina gani yana neman ya fi ƙarfi na. Why is it so? Why?
A cikin zaɓi biyu.
Hafa Don, me kake kallo ne?
Wallahi wata na gani a keke napep kamar Safiya. Ka san fa ina son yarinyar nan.
Na sani. Ba fa ko mai bita ne.
Ai ko ita ce ba zan bi ta ba.
An bar mu wancan shashashan yana ta gwagwarmayan sai ya ci moto.
Ai shine bai gane ba.
Mu je ko? Sharp, sharp. Ah, yunwa nake ji, Alaji.
Kaga cikin yadda yake ko sosai, Ado? To ka gani. Kaga wannan ɗakin? To yanzu wannan shine a matsayin ɗaki na.
Gaskiya ne.
Nan kuma kicin ne. Kaga ai yayi duk girman, duk yadda ake buƙatar kicin yayi yadda ake so.
Madafa ce.
Eh.
To nan gurin fa da aka bar shi haka.
Nan? Nan ɗan wajen nan kuma da kake gani shuke-shuke nake so za a yi mata daga nan wajejen har can wajen ƙofar can.
To ranka ya daɗe, shuke-shuke kamar aloe vera ko kuma fulawoyi haka na zamani irin wanda ake sa a cikin gida?
A'a. Ai zogale za a shuka mata daga nan wajejen har can ɗin. Can ɓangaren kuma sai a shuka mata koren tattasai. Ka san amaryar tawa 'yar boko ce. Shi yasa nake so in yi mata abin da take so.
Ɗanjuma.
Na'am.
Je ku ci gaba da aikin ku da.
Ok, ranka ya daɗe.
Ai babu wata magana zogale a nan gurin, Bello. Shuka za a yi mata ta zamani tunda yarinya ce 'yar zamani.
To kai banda abinka Ado, waye ya gaya ma zogale ba ɗan zamani ba ne ba? Duk abin da zaka ga an shuka shi a otal, to ai na zamani ne. Ka manta ran nan da ni da kai muka je za mu sai zogalen filet ɗaya 700? Kuma yanzu idan aka shuka mata shi ya fito ba ta huta ba? Duk radda za ta girka mana miyar zogale, shi kawai tsinka kayanta za ta yi. Daga makota ma nan duk mun huta, ba ruwanmu da zuwa kasuwa.
To wannan ƙofa fa, me amfanin ta nan?
Kai, wato Ado baka ganewa. Wannan ƙofar ita ce ta raba ɓangaren ta da ɓangaren baki. Zo mu je ka gani. Ado, kaga wajen ko?
Yayi.
Kaga ai nan yayi yadda ya kamata, ba za wani takura mata ba ko?
Masha Allah, na fahimce ka yanzu.
To shine dalili.
Sannu ku da aiki ba.
Yawwa, ranka ya daɗe.
Yawwa, kana ji?
Na'am.
Akwai mai suspended ɗin nan. Ban cika mai kuɗin shi ba. Mu je da Allah ka raka ni yanzu in cika masa saboda su zo a yi a yi a gama aikin nan.
Ba matsala.
Yawwa, shine.
Sauka lafiya, ranka ya daɗe.
Yawwa, Allah ya sa.
Sauka lafiya, ranka ya daɗe.
Shikenan, sai mun yi waya da kai.
Shikenan, ranka ya daɗe.
Da Allah duk abin da ya kamata Yawwa, masha Allah.
ku yi. Yawwa, sauka lafiya.
Ka gan shi ko?
Safiya, kamar yadda na faɗa miki, ki ƙoƙari ki tsaya da ƙafafuwanki. Because in this life ba wanda zai sama miki farin ciki fiye da wanda ke za ki sama ma kanki. Sannan Safiya, kada fa ki bari burinki na rayuwa ya ruguje ta dalilin wanda bai san darajanki ba. Kin gane? Because ba ƙarya Safiya, you are one in a million. Kina da ilimi, kina da kyau, kina da exposure, kina da tarbiyya. Na kasa processing, I can't even seem to process ya aka yi wani kaman Bello wanda bai kai ki ilimi da exposure ba, wai a ce wai shine wai yake ƙoƙarin mallakan ki. Ni da an samu someone like you, I would have been the happiest man on earth.
Well, I think it's getting late. Kin ga magariba ta karatu. Ya kamata ki je gida kar a neme ki.
Thank you very much, Mansur.
Alright, mu je in taka miki.
Na ga kamar mutum ne zaka kira, shi yasa na rage sautin.
Gaskiya ne, amaryar zan kira kam.
Yauwa. Ka san fa mata in suka saka waya a jaka sai ai ta kira ba su san ma an kira ba.
Haba Ado, sau uku fa ina kiranta amma a ce bata gani ba. Wannan wayar ko a cikin buhu ta saka ta ta ɗaure bakin buhun, ya kamata ta ji ƙarar kiran.
To amma ka sani ko a silent ta saka ta?
Ya isa.
Ga 'yar halan nan ma.
Ka gani ko? Wannan ba mashin ɗin Mada ba ne ba. Me amfanin biyan shi da nake yi?
Dan Allah, kar kai mata maganar madan nan naka. Tunda baka sani ba ko fita ce ta gaggawa ta kama ta.
Waye wancan mai mashin ɗin da ya kawo ki yanzu?
To ya za a yi na sani? Kawai ganin shi ne a hanya fa ya ɗauko ni.
Amma ba na ce duk lokacin da zaki je unguwa ki kira Mada ya kai ki duk inda kike so ba?
Shikenan kuma ni ko nan da can za ni dole sai na jira ya zo ya kai ni.
Gaskiya ne amarya. Ba lalle ba ne sai kin jira Mada. Wataƙila lokacin da uzuri zai kama ki Mada tintin ya ma yi nisa.
To kai ma ka faɗa ai.
Lokacin da nake ta kiran wayarki, ina kika sa wayar taki?
Wayar tana silent ne, ban ji ka kira ba.
Ya kamata ki dinga cire wayarki a silent, musamman ma yanzu yadda bikin nan namu ya karato. Dole za mu dinga waya da ke akai-akai. Kuma kin ga ga zuwa Makkan nan namu kusa-kusa.
Ko zan iya shiga ciki? Bana jin daɗi ne.
Me ya faru?
Kaina ne yake ciwo.
Kin gani ko? Sanyi ne yake damun ki. Haka kwanaki na ɗauki maganin nan na baki ƙiri-ƙiri kika ki karɓa. Bari in duba miki a mota, ƙila ina da ragowarsa. Ina zuwa.
Sannu Safiya.
Yawwa.
Amma kin sha magani?
A'a, ban sha ba, shi yasa nake so in shiga ciki ai.
Ungo wannan. Gashi. Ki shafa shi tun daga saman kanki har izuwa bayan wuyanki, duk ki shafa.
Na gode, amma zan iya shiga ciki?
Za ki iya tafiya, amma ki cire wayanki a silent saboda zan kira ki zuwa anjima in ji maganin ko ya karɓe ki.
To, na gode. Sai da safe.
Allah ya ba da lafiya Safiya.
Amin.
Allah ba mu alkhairi.
Sannu da jiki. Ai dole a dinga samun matsala. Kana da matsala fa Bello. Kana da matsala wallahi. Ya za a yi ka ɗauki wani magani ka bata ka ce shi ne zai mata magani?
Haba Ado, to idan ban bata mai ba me kake so in bata?
Zuwa za ka yi mu je kemis a siyo mata magani, daga nan mu wuce a siya shawarma da gasasshiyar kaza. Shi ne. Amma ka ɗauki wani maganin shafawa ka ba wa yarinya? Kai ba likita ba?
Kai matsala ta da kai kenan Ado. Duk lokacin da ɗan abu ya faru sai ka ce a kashe kuɗi. Kai ka san wahalar da muke sha kafin kuɗin nan su zo hannunmu.
Mu dai je mota. Kai kuma ka fiye mita ba? To mu tafi.
Kai. Ba zai yiwu ba.
Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Bismillah Allah. To yaya? Kai ne zaka dawo ka ɗauke ni ko?
Eh, wajen la'asar ba.
Ko ba damu.
Yauwa. Indo.
Na'am.
Da Allah ki yi jikiyar da zaki ki lallaba yarinyar nan. Kin ga fa magana ake ta tafiya ƙasa mai tsarkin nan.
Haka ne.
Kin ga fa yarinyar nan Allah ne ya kiranta. Ni da Allah bai kira ni ba so nawa ana yi min alƙawari. Amma ko ƙofar shiga jirgin ban taɓa ganin ta gani gata ba, sai dai a hoto.
Haka ne.
Kin ga ita da Allah ya kira ta, kin ga sai a lallaba ta.
Haka ne, insha Allah zan yi lallaba ta kuma za ta amince.
Duk yadda zaki ki lallaba ta, kin san yaran yanzu ba san inda ke musu ciwo ba, Indo.
Gaskiya ne.
To Allah miki albarka, Indo.
Amin ya To sai na ji ka.
Sai na dawo. Yau sai na dawo, Indo.
Lafiya.
Eh, mu karasa.
To insha Allah.
Kai kuma.
Umma, a shekarar ƙarshe fa nake a makaranta. Ba wanda yake tunanin makomar karatuna. Kowa zancen shi akan bikin nan yake.
Kar ki damu. Insha Allah babu abin da zai faru da karatunki. Kin ji?
Umma, ga fa biki, ga jarabawa, ga tafiya duk a lokaci ɗaya. Ta yaya hakan zai yiwu?
Safiya, kowace 'ya mace mutuncin ta gidan miji.
Na sani, Umma.
Saboda haka kowace uwa za ta so 'yarta ta samu irin tagomashin da kika samu.
Umma, wani irin tagomashi na samu da na bambanta da sauran mata?
Kar ki manta da Safiya, a duk danginki babu wacce ta samu damar zuwa ƙasa mai tsarki sai ke. Safiya, dan Allah, dan Annabi, kar ki watsa min ƙasa a ido. Ki yi haƙuri a yi bikin nan dan Allah, dan Annabi. Idan kika yi haka, ni kika farantawa ba kowa ba. Kin ji?
Shikenan Umma, Allah ya kai mu lokacin.
Amin ya Rabbi. Ki ɗauka mana.
Zan ɗauka sai an jima.
Ashe ana ganin ku dama?
Ana ganin mu wani ba gashi yanzu kin gani ba?
Na kamar kana kallon hoton mace.
Gaskiya idan kina deceiving ɗinki, ba wani hoton mace.
Da ido na fa na ga fa kana kallon hoton mace and you are denying it now.
Look, Safna ko ba wani hoton mace da nake kallo, kin gane? I think your eyes are deceiving you. Kina buƙatar vitamin A. And there is somewhere I should be right now, kin gane? So we'll talk later ba?
I'm coming with you. Mu je mu yi hira. Zan bi ka. We are going together.
Safiya, ya kamata ki je ki ga gidan da za mu zauna. Kin ga daga nan sai ki zaɓi kalar fentin da kike so a yi miki. Sannan kuma kin ga sai mu je mu zaɓi irin kayan kicin ɗin da kike so mu je a siya.
Ina ganin ba sai na je ba. Ka je ka duba duk fentin da ka ga yayi maka. Hatta kayan kicin ɗin ma duk wanda ka ga ya dace kawai ka je ka siya in za ka iya.
To game da bikinmu fa, me kika tsara mana? Kin ga lokaci na ƙara karatowa.
Bello, shi ma ka je ka tsara duk yanda kake so. Ni zuwa yanzu ba abin da nake buƙata.
Wai Safiya, me yake damun ki ne? Na ga duk maganganun da na yi miki sai in ga baki ɗauke su da muhimmanci ba. Ha, ni fa yau kwata-kwata sai in ga kamar ba kya so na ne. A'a. Wato na yi ta magana ni ta shafa ko? Ina magana kina kawar min da kai.
To wai Bello, me kake so in ce ne? Na yi magana ka fassara ni, yanzu ma in zo in sake wata magana ka ƙara cewa ga abin da nake nufi. Ni dai iya gaskiya ta na faɗa maka, ka je ka tsara duk abin da ka ga ya dace. Idan ba wani abu zan iya tafiya.
Safiya, Yanzu tashi zaki ki tafi ki banni, wato kin gaji da ni ko?
Ni ban faɗa maka haka ba. Na ga kayi shiru ne, ni kuma ina da abin yi a cikin gida shi yasa.
Lallai, wato kina da abin da ya fi ni muhimmanci kenan, ina matsayin mijinki.
Ka dai jira a ɗaura ko? Ai har yanzu baka riga ka zama mijin nawa ba.
Shikenan, tunda kina da abin da ya fi ni muhimmanci, ki je ki yi.
Duk abin da zan yi, na yi, kuma ina kan yi. Brother, kai ka san ni.
Wallahi na san ka, kuma na san kana ƙoƙari. Na san kana iya bakin ƙoƙarinka. Bo amma ka san ni me na hango?
No, me ka hango?
A labarin da ka bani, I'm beginning to have this feeling cewa Safiya ta yi aure. And kuma ka rasa mota, kuma ka rasa Safiya.
No, da Allah, da Allah. Stop, da Allah, ba na son irin wannan magana da Allah. Ka sa na fara jin wani iri wallahi.
Experiment ina ya fita daidai. Abokina, look me into the eye and tell me baka fara san yarinyar nan ba. You are beginning to love this girl. Ko ba haka ba ne? Da na yi magana aurenta yanzu jin da hankalinka ya tashi.
Safiya, dan Allah kina nufin maganar nan da kika faɗa min da gaske kike?
To ya zan yi, Fauziya?
Yanzu dan Allah kina nufin bikin naki guda za a yi babu anko?
Fauziya, ni fa ban fitar ba kuma bana tunanin ma zan fitar.
Ke fa na fahimci tunda aka dawo da bikin nan naki kurkusa kina cikin damuwa.
Wallahi Fauziya, ke kin san ba wacce zan ɓoye wa damuwa ta bace ba.
Na san da haka. Amma yanzu ke mecece matsalar ki?
Wallahi Bello ne ma yake ruguza min shekarar nan baki ɗaya. Kwanaki kaɗan fa ya rage a yi bikin nan. Sannan ya ce ana gamawa immediately za mu tafi Umar. Dan Allah, ta yaya kike tunanin zan samu damar yin karatu a final exam ɗinmu? Wallahi akwai yiwuwar in samu spill over.
Kin tuna da Amira Sadiq? Kin san ita ma kwanaki haka aka yi bikinta suka tafi Umra, kuma lokacin ana dab da a fara exams.
Na tuna mana, ita ma ba sai da ta maimaita shekarar ba saboda carry over da ta samu.
Haka ne.
Ni ma yanzu haka ake so na tsinci kaina a ciki kenan.
Allah ya kiyaye.
Alhajin Allah, a cikin waɗannan wanne kake so a yi ma?
Bari in duba to. Ado.
Ina jin ka.
Ina ga wannan zai yi ko?
Kwarai zai yi. Katin ya yi kyau kuma yana da kwari.
To a bashi wannan, sai ka buga mana guda 500 wancan ɗin.
To na amarya fa?
Kai, ina ganin ba ta da buƙata.
Ta faɗa maka?
To ai na ga alama daga gare ta.
Haba malam, ka same ta dai ku yi magana kai da ita. Wani lokacin kana da gajen haƙuri.
Hai, kawai Ado ka ƙyale ta.
To Alhajin Allah, ko wannan za a buga ma ko guda 400 ne?
To. Amma wannan ɗin ma dai gaskiya ya yi kyau. Amma kuma tunda ta nuna ba ta da buƙata, gaskiya ni ina ganin. Amma dai kai Ado, ya kake gani?
Ai shi yasa na ce ka same ta kuɗi sake magana kai da ita. Kaga wannan in aka yi mata irin wannan sai a ɗan zuba ruwa da lemo, in baki sun zo sai a ba su sai su tafi da shi. Ba kowa ba ne yake son ya zauna a gidan biki ya kama cin abu. Wani sai ya tafi da shi har gida shikenan.
Kai Ado, yanzu ka kenan bayan an buga wannan an kashe kuɗi, kuma sannan maganar lemo da ruwa kake, duk a cikin ƙwaya 400 za a zuba lemo da ruwa?
To sai me? Ai hidimar ka ce.
Ka buga mana wannan guda 500 ɗin, wannan ka bari idan mun tattauna da ita ta ji tana da buƙata ta ce tana so, ko shi ko ni za mu zo mu sanar da kai.
To ba matsala.
Insha Allah.
Look, Safiya, I want you to understand this. Ina so ki sani da cewa ko babu wanda zai iya sama miki farin ciki fiye da wanda ke za ki iya sama ma kanki. Trust me on this. Ki yarda da magana ta.
Na sani Mansur, amma ka sani ina cikin yanayin da ba zan iya yin komai ba a yanzu.
Look, yanzu dai I want to see you. Yaushe za mu haɗu?
To yaushe kake da lokaci?
Safiya, ni koyaushe ina da lokacin ki. I am always available, provided you are free.
Anti Safiya, Kawu Bello ya ce yana ƙofar gida yana jiran ki.
Ka ce mishi ina zuwa.
Hello Safiya. Na ji kamar Bello ne zo ko? Hello, tafiya yake?
Sai an jima.
Hello? Hello?
Safiya, daga wajen masu buga katin ɗaurin auren mu nake. Kuma gaskiya na yanke shawara babu wani abu da za a yi a bikin nan namu. In ma za a yi wani abu, ina ga bai fi a yi ƙauyawa dai ba. Shi ma kuma a nan ƙofar gidanku za a yi. Kuma babu dina. Domin gaskiya dina za a kashe kuɗi da yawa. Maimakon dinar sai nake ganin gara na haɗa kuɗin na siya miki riɗi. Kin ga nan da wata 7 masu zuwa idan aka fito miki da shi ba ƙaramar riba za a samu ba.
Bello, ni fa yanda ka ɗauki bikin nan da muhimmanci, gaskiya a gurina ba haka yake ba.
Yanzu Safiya, bikin namu kika ɗauka mara muhimmanci?
Ni ba haka nake nufi ba. Sai dai kawai ina so ne in faɗa maka akwai abin da ya fi shi muhimmanci a yanzu.
Me kenan?
Karatu na mana. Dan Allah dan Annabi Bello, ka sa a ɗaga auren nan ko zuwa nan da wata 2 ne masu zuwa. Kaga kafin nan ai na kammala jarabawa ta.
Yanzu Safiya, auren kike ɗauka a matsayin mara muhimmanci?
Bello, na faɗa maka ni ba haka nake nufi ba. Na san cewa ba abin da ya kai aure muhimmanci a wurin ya mace musulma. Sai dai kawai ni ina so ne in tseratar da karatuna. Saboda kan na zo ne asarar shekarun da na yi a baya.
Safiya, magana ta gaskiya ba za a ɗaga wannan bikin ba. Wai kin manta cewa na biya mana kujerar umara?
Gaskiya na yi dacen waken nan. Ya zo da kyau sosai.
Kai. Ado, ni ga matsalar da na zo ma da ita akan abin da yake faruwa tsakaninmu da Safiya, matar da zan aura, ka dinga ce min wai wake yayi kyau.
Oh, ka yi haƙuri. Maganganun da muka yi da kai ne suna ta min yawo a ƙwaƙwalwata.
Yanzu dai meye mafita?
Bello, kai fa ka sa aka matso da bikin nan, ba su suka sa aka matso da shi ba. Ka san da haka?
Amma dan na sa a matso da biki hakan sai ya zama matsala?
Ni a tunanina ba su shirya ba ne kawai. Shi yasa da Safiya da kanta ta ce a ɗaga bikin nan. Amma ba maganar wancan makaranta ba ce. Wannan ba dalilin ne zai sa ta sa a ƙara wata 3 ba.
To amma gaskiya ban yi wannan tunanin ba. Yanzu me shawararka?
Idan ba za ka takura ba, ka ɗauki nauyin kayan ɗaki, ka samu wannan kawun nata. Ku yi magana, shi yake da alhakin ya sayi kayan. Shi kenan sai ka ɗauki nauyi.
To amma kana ganin idan har na sai wannan kayan ɗakin an warware duka matsalar?
Yo, a wannan marar akwai abin da ya fi ɗaga wa iyaye hankali fiye da kayan ɗaki?
To in dai haka ne kuwa an warware wannan matsalar. Bari in je rumfa sai ka zo.
Indo, kin dai matsa sai kin kai waken nan kasuwa ko?
To.
Na ce ki bari a kai shi kasuwar Gwanji ba ai sai can sai ya fi nan daraja ai ko?
To banda abinka na baba, lokaci fa ƙara ƙuracewa yake yi.
Yanzu in ban ɗan tanaji wani abu a hannuna ba, sai ka ga gaba ɗaya lokaci ya zo ya ƙure.
Da wannan dan wannan. Ni ma nan da kika ganni gurin ciyaman zan je don in sanar da shi batun auren nan. Domin kin san su 'yan siyasa da wuri ake sanar da su irin wannan don su tanadi gudunmuwar da za su baka.
Tabbas. To kai da ka ce za ka gidan ciyaman, ya na ganka da wannan bindigar?
Eh wallahi zan kai wa Ayuba ne ya mata sabis. Domin an kwana biyu rabon da a harba ta tun a bikin ɗan gidan Ladiyo.
Haka ne.
Kuma kin ga kai a bikin wani ma barantana naka?
Tabbas haka ne gaskiya.
Domin kin san a bikin nan fa Alƙur'an gayya zan dan sai na haɗa mafarauta.
Allah na baba.
Allah ko gabar da yamma, kudu da arewa, sai fara da baka sun zauna inuwa ɗaya sun cutu.
To, Allah ya nuna mana dai da lafiya.
Amin amin Indo, bari in je dan gama zan je da wuri wuri in dawo, sai na dawo.
To bari in har haɗa waken nima a dawo lafiya.
Allah isa Indo. Allah isa.
Kawu, wannan shine yake tafe da ni. Shi yasa na ce bari in zo in bijiro ma da maganar ko za ka amince.
Haka ne Man Bello. Na ji duk abubuwan da ka lissafa. To amma Man Bello, baka ganin cewar abin zai maka yawa? Na farko dai fa kaga maganar auren nan kai ka dawo da ita baya. Kuma ga maganar tafiya umara da ka shigo da ita. Ga kuma gini. Mun ji an ce har yanzu kana yi baka karasa ba.
Ba damuwa kawu, duk zan iya domin Allah ya huwace min zan yi. Su ma waɗancan idan ka amince sai mu je a duba kayan katakon da duka kayan kicin ɗin. Sai a zaɓi wanda ake so, duka zan biya.
Malam Bello, ban ƙi ta taka ba. Kuma na gode da wannan tayi da kai mun. To amma da Allah ka yi haƙuri. Waɗannan kaya da ka lissafa a kaina suke. Kuma in Allah yadda ni ɗin dai ni zan yi mata su.
Amma dama kawu, kafin na zo nan sai da na je na tuntuɓi malamai. Kuma suka ce son samu ne mace ta je gidan mijinta da iya kayan jikinta. Sauran kayan amfanin gida wannan duk al'ada ce. In son samu ne wannan haƙƙin miji ne.
To amma ai ba laifi ba ne idan muka haɗo ta da kayanta muka kawo ta kamar yadda al'ada ta faɗa ko? Ni yanzu abin da nake so da kai shine.
Na.
Kaga da akwai hidimomi da yawa a gabanka. Ka je ka fuskanci waɗannan hidimomin. Kuma kaga bai kamata a ce mu kuma mun zo mun ƙara maka wasu abubuwa a kai ba. Yawwa Malam Hassan, daman yanzu ne nake ƙoƙarin kiranka a waya. Na ɗauka maka riga ka tafi wurin aikin tuntuni.
Ina ba mu fita ba, ba ga tarin wayoyin da muka tara na aikin da muka sha jiya ba a nan wurin?
Kaga mutane ko? Yanzu duk tarin wayoyin nan duk an kwashe su. Ai daman zuma ne sai da wuta wani lokacin. An yi reconnection.
Eh, duk sun samu an bibbiya an mayar musu da wutar ta.
Malam Hassan.
Yawwa.
Wallahi daman wata magana nake so mu yi da kai shine kuma tunda Allah ya sa ga ka.
Eh.
Gwara kawai mu yi ta yanzu.
Ina jin ka Malam Isa.
Akwai yan nan tawa. Yarinya ta waje na? To ita ce ka san aurenta ya kusa. Yanzu bai fi sati ɗaya ko sati biyu ba ma auren.
Oh, na ji a wajen Bala injiniya.
Haka aka yi. To shine da Allah da Annabi a ina zan samu aron kuɗi inda zan samu saboda ina so in yi mata kayan ɗaki. Ko kuma tunda na san ku masu jama'a ne da yawa Malam Hassan. To shine ko da akwai irin waɗanda suke irin ba da kayan nan in ya so a hankali a biya. Shi nake so Malam Hassan da Allah inda akwai samu.
Malam Isa, na baka shawara?
A ƙwarai kuwa. To me yasa na neme ka ɗin?
A gani na, da ka je ka tona kanka asiri, ka gama buɗe cikinka mutum ya ce maka babu, gwara ka je ka ci bashin banki. Kaga a hankali a hankali za su dinga kwasar kuɗinsu duk ƙarshen mako.
To ai ni yanzu ni matsalata da karɓar kuɗin banki ɗin nan. Kana cikin aiki in ka bar aiki kuma fa.
Ka san ba wani abu ne fa yasa ba, ƙasar ce fa ta zama haka. Wallahi ƙasar ce ta zama haka. Yau kana cikin aikinka, gobe sai ka waye gari an sallame ka. To kuma in yayi da bashin su.
Yo Malam Isa, su mutanen ƙyale ka za su yi idan ba ka da aikin? Ba gwara bankin ba, dole su ƙyale ka sai ka samu wani aikin ka biya su?
Eh to nan ma dai wata ce. Haka ne. Wani wai ya ake karɓar bashin bankin nan ne ma?
Ai kai ne baka da waya ta zamani. Ana fama da mitsitsiyar waya. Ka buɗe kwamfutar ofis kawai, akwai app na loan, sai ka shiga.
Haka za a yi. Ya ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Dawa dai, dawa dai, dawa dai.
Na gode, Baballe, na gode.
Dawa dai wale na Indo.
Na gode, Baballe.
Yaro baya ja da manya ya daɗe.
Haka yake, Baballe. In ce ko katin gayyatar naku ya ƙaraso?
Guda 11 aka kawo shi, yana na aji.
Yawwa, guda ɗayan abin da nake so da kai, a kai mai dawa Umar shi.
Allahu akbar.
Tsakar dare mai ban tsoro ba.
Tsakar dare mai ban tsoro, shi ma ba ta da rago.
Yawwa.
Eh.
Shi kuma wannan?
Dawa dai, dawa dai.
A ba Sale baƙin bijimi.
Allahu akbar. Fashi barna aiki, kowa gaji bai saba ba.
Na gode, Baballe.
To in yi tambaya mana.
Eh.
Shin auren da za a garin da za a ko a birni za
A can birni za a yi.
Ai ko za mu yi tattaki. Dawa dai na Baba na Indo.
Na gode, Baballe. Katin nan guda 10 ina so a bawa masoya da 'yan al'umma da ake da 'yar dagiya da su. Don ina son a gane ni na Baba na Indo zan aure da 'yata Safiya.
Da ba dan kai ba, da garin Karma mun sha da kafa mu.
Na gode, Baballe.
Dawa dai, dawa dai.
Na gode, Baballe.
Dawa dai baba, dawa dai, dawa dai, dawa dai.
Dawa dai. Masu POS, masu POS. Cin kuɗi a banza. Wato abinda nake so, Mariya, so nake ku samu lokaci ke da Baraka ta nan Tudun Malafa. Ku je duk abin da ake buƙata na kayan katakon nan ku siyo, sannan kuma duk wani abu ma in dai ana buƙatarsa a wannan wurin ku samo shi. Kai hatta abinci da za a ci a gidan bikin nan duk ku samo komai.
Kaga malam, ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Wa'annan uban maƙudan kuɗin a ina ka samo su? Ko ko shi Bello ne ya baka gaba ɗaya?
Ni fa na riga na gaya miki, sisi ba na buƙata a wurin Bello. Wannan kuɗi da kika gani, banki na je aka bani bashi.
Bashi? Malam, bashi ka je ka ciyo? A ka ce mu kake so ka sa a cikin, ka tona wa asiri, ka sa a cikin masifa da bala'i a cikin gidan.
Wai ke dan Allah Mariya, me yake damun ki ne?
Dole in yi magana mana malam. Fi sabilillahi, al'amarin yarinyar nan ka bi ka sa kanka dumu-dumu. Yanzu haka za mu shekara cir muna cin garin kwaki a cikin gidan nan, albashin naka yana tafiya a wurin biyan bashi. Tsakani fa da Allah.
Kanki ake ji. Kanki ake ji.
Hey, hey.
Oh, assalamu alaikum.
Don.
Cinnamon.
Afa.
Don.
Sanata, afa.
Baba, akwai matsala fa.
Matsala ta me fa?
Safiya ce za ta yi aure.
Ban gane Safiya za ta yi aure ba.
Yanzu na ci karo da wannan katin a gurin wata ƙawarta.
Sanata, kana nufin na rasa Safiya kenan? Wallahi ina son ta. Ita ce ta ƙi bani fuska. Amma ka san ina son ta.
Na sani da. Well, Least your car is saved. Wannan makaryacin bai ci nasara ba.
Sanata, it's not about the car. Let me confess. Wallahi ina son ta sosai da gaske.
Ah, guys. Jama. Ya afana. Ya ake ciki?
Dan baiwa.
Yeah.
Ka kwafsa. Anyway, I've always known that you cannot deliver.
Sorry, ban gane na kwafsa ba. What are you trying to say?
Karanta min katin.
The families of... Hmm? Sunan Safiya ne ke gani? Omo.
Sai dai ka yi haƙuri, motar nan ta wuce da kai har abada. Ka ci gaba da gwagwarmaya da tsohuwar motar ka mai kiran amalanke kawai.
Da kake wani magana mene? Ta fi ƙarfi na. Katin aure is nothing. Dan kaga katin aure, that doesn't mean an ɗaura aure. Ko kaga an ɗaura auren ne?
Haka ne. Ka ga wancan motar? Sai dai a mafarki. Amma in real life it can never happen.
Ah, no, Sanata. Baka ji yana cewa an ɗaura auren ne ba? Kamar akwai abin da yake so ya faɗa har yanzu bai sadu da ba. Mansur, mota dai ga ta can aiko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu
alaikum. Salamu
Ya kuma sannun ku da zuwa.
Yawa, sannu Safiya, yawa, sannu Safiya, lafiya kalau Safiya.
Sannun ku da zuwa.
Yawa, yawa, sannu Safiya.
Sannun ku da zuwa.
Yawa, sannu.
To, ku ne a tafe? Sannun ku da zuwa. Lafiya lau.
Indo, ku ne da ranar nan?
Mu ne Isa, mun wuni lafiya.
Lafiya kalau. Sannun ku da zuwa. Hajiya da kiyashi. Sannun ku da zuwa.
Lafiya lau.
Ya amin ya Allah, sannun ku da zuwa. Yawa, sannun ku da zuwa. Yawa. Adalla.
Ya kuma mu ƙarasa ciki. Mu ƙarasa, bari in riƙe muku wannan ɗin.
Ma ban shi, kin ban shi.
Mu ƙarasa ciki.
Amarya ta kama. Je.
Nan da kwana 3 fa, shikenan na rasa ki. Za ki min nisan millions of kilometers. Ha.
Masu don Allah ka daina faɗin haka mana.
Dole ne faɗi haka. Ita da sista na Jamila. Yau shine death anniversary ɗinta. Lokacin da ta rasu, na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka. Na yi kuka har sai da hawaye ya daina fitowa a idona, sai da idona ya kafe. Sai gashi ke ma irin wannan ranar da nake jimamin rasuwanta. Gashi ke ma irin wannan ranar zan rasa ki. Ina cikin jimamin wancan, gashi ke ma zan rasa ki.
Mansur.
Na'am.
Please, it's enough. Za ka sani kuka wallahi.
Ba zan so in saki kuka ba, Safiya. Tunda ko ba komai abin da ya kamata in saki yau shine murmushi. Shikenan. I'll change. Okay?
Malam Dahuru.
Allah sanya alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya bar zaman lafiya. Kai, alhajin Allah.
Eh.
A'a, to Alhaji, zan koma shago ne.
To shikenan Malam Dahuru, nagode.
Yawwa.
Nagode sosai.
Ashe ka ƙaraso.
Daga ina kike?
Daga unguwa.
Kin tambaye ni zaki fita unguwa ne?
To har an ɗaura auren ne?
Sai an ɗaura? Kin san haƙƙina ne kula da ke, shigarki da fitarki? To daga yau duk inda za ki fita sai da izini na. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Hello, Safiya?
Mansur, tun kafin a je ko ina Bello ya fara nuna min true color ɗin shi.
Safiya, calm down. You know I'm emotional. Kuma yanzu gashi kina so ki saka ni kukan da kika hana ni a baya?
A'a Mansur, magana nake so in yi da kai.
Wace magana ce wannan, Safiya? Bayan duk wata magana da za mu yi tsakaninmu, mun riga mun yi ta a baya.
Mansur, kana ji na?
Ina jin ki, Safiya. Me yake so ki faɗa min? Kin ga? Dan Allah, ki daure ki yi min bayani.
Mansur, idan ka samu mace irin wacce ka taɓa kwatantawa da ni, ka shirya ka aure ta?
Why not? Ai, ko yanzu na samu irin wannan qualities din, I'm ever ready to marry her.
Assalamu alaikum. Alhaji Usman.
Ina gajiya.
Amma Alhaji Usman, ai ka zo a makare.
Dawowa ta kenan daga Okene.
Ustaz. To shi ke gaskiya ne.
A yanzu ya daura muna ɗaya wajen.
Da biyu ba a ga Umar Dage ba, amma Alhaji Bello, wannan rana rana ce ta farin ciki. Da haka ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. In daga abokanan arziki, wallahi tallahi na gano manya-manyan mutane. La haula wala quwwata illa billahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko ina ganin kulo kai anan ake mazajen. Anan na ce ga Alhaji Usman Beridi, Beridi ne, ga su Alhaji Abdullahi.
Eh, kana shawo kwana.
Allah, ga su Alhaji Manya-manyan Amina Ango.
Wajen shagon Ɗagu.
Na gode, salamu alaikum, masha Allah, salamu alaikum. Barkan ku da shigowa, masha Allah, salamu alaikum.
Ina gajiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah,
alhamdulillah. Godiya nake. Haba, kaga harkar arziki. Muhammad, Muhammad, Muhammad na Muhammad, Muhammad na Muhammad. Allah, mai ƙaunar Annabi Muhammad. La ilaha illallah. Ga ka Muhammad mai ƙaunar Annabi Muhammad. Sai mun Allah to.
Ah, Safiya, ya aka yi ne?
Kawu, wurinka na zo, magana nake so mu yi.
Amma dai ina fata ba za ki tsawaita ba, kin ga an fara taruwa a waje ana jira na.
Kawu, don Allah a fasa auren nan. Wallahi ba zan iya zaman aure da Bello ba.
Haba sama. Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Za na fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar ne baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, karki biyu babu biyu. To in ba ke ba dole ma na kauce. To in ba ke ba za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai rijiya.
Yes.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat, Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya. Mba ke ba, ina zan sa kaina. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi biyu.